Ne lokacin da ake ginin, manzon Allah ya ce wa sai da Aisha da ya zo ya same ta, ya ce, "Aisha, kin ga ba dan kar mutanenki su ce na zo musu da sabon abu ba, Aisha, wallahi da na rushe ginin na me da shi inda Annabi Ibrahim ya fito da ginin." To shi Zubairu, shi Abdullahi ibn Zubairin da ya ji zancen daga baya da ya samu gwamnati, kawai sai ya ce, "To bari in me da shi inda manzon Allah yake so a me da shi din." Kawai sai ya zo sai ya rushe ya dawo da shi daidai na manzon Allah yadda yake so. Kuma da tafiya ta tafiya aka yi wani daga cikin sarakuna, shi kuma da ya zo sai ya ce sai ya rushe shi saboda rigingimu, ya rushe ya mai da shi tsoho irin wancan. Sai aka sake yin wani sarki, shi ma ya zo sai ya tambayi Imam Malik cewar zai sake rushe shi ya mai da shi irin na Zubairu. Sai Imam Malik ya ce, "Kar kai haka, duk sanda kake rushe abu ka gyara ka sake rushe, to kwarjininsa sauka yake yi." Yace yanzu idan ka rushe shi, in wani ya zo shi ma sai ya ce bari ya rushe sake mai da shi irin wancan. To shine sai aka bar wani guri da ake ce ma Hijr Isma'il. Wanda ya kalli Ka'aba, gininta akwai wani ɗan ƙaramin gini kuma a gefenta. To wannan ginin ɗakin Annabi Isma'ila ne, a cikin Ka'aba yake asalinsa. Nan ne ɗakin Annabi Isma'il. Kuma asali ƙofa biyu aka yi mata, da ƙofar shiga da ƙofar fita. To ƙofar da ka bayan nan ma suka sake toshe ta, ana ce ƙofar fitar Babu Tauba. Babu Taubata ake ce mata. To wannan ƙofar ita ma da ka baya aka rushe aka rufe ta. To dai a taƙaice a wannan shekarar aka haifi Sayyida Fatima. Abinda yasa ake faɗan shekarar da alfahari, saboda Qurayshawan ne suka haɗu dukkaninsu suka tada rigima akan wanda zai ɗora dutsen Hajar al-Aswadi. Saboda shi kuma jikin Ka'aba Hajar al-Aswadi yana daga cikin guri dutse mafi girma. Shine dutse guda ɗaya da Annabi Adamu zai tako daga sama, Allah ya bashi shi ya to da shi. Wasu ka ce Annabi Adamu shine ya to da dutsensa. Shi yasa akwai hadisin manzo Allah da yake cewa yaminullahi ko yaminur rahmani alal arsh alal ardi, sai ya ce wato Hajar al-Aswadi. In kana neman dutsen da yake daga zatin Ubangiji, to in ka samu dutsen Hajar al-Aswadi shine wannan. Yana daga magana ɗisu, duk mutumin da ya ɗora bakinsa a kansa zuƙe zunubi yake. Shi yasa manzo Allah ya ce Hajar al-Aswadi ya fi nono fari, amma abin da ya mai da shi baki shine zuƙan laifukan mutane. Duk mutumin da ya kara bakinsa haka ya saka bakinsa, to kana ɗanɗanawa ka sa baki, to duk zunubin da yake jikinka sai ya tsotse shi. Wanda bai iya samun zuwa gurin ba shine sai ya ɗaga hannu sai ya kabbara, yana sawa shikenan ya samu wannan sirrin na tsotsewar zunubi daga jikinsa. Shi ma rigingime da gobe suka yi ta sa aka sace shi, aka kwato shi, aka sace shi, haka aka dinga yi. An sassace shi, wasu sun faffashe shi haka saboda rigingimin yau da gobe na addini. Daga ƙarshe dai duk wanda ya sani, kamar ina ji 2018, alhamdulillah na je saboda wani daɗewa da ne aikin haji kusan kwana 60 sai da kowa ya ƙare. Mun je mun bi layi mun gan shi. Abin da ya rage bai huce dutse guda uku a gun ba. Ko ba dutse ba ne, tsakuwa ce yanzu. Daga dutse fa sai da ya koma me? Sai da ya koma tsakuwa, tsakuwa ce. Tsakuwa ce guda uku, bata wuce ɗan kan ɗan yatsan na haka ba, a makalkale a jiki. Shikenan, saboda rigingimin addini da abubuwa da yawa dai da suka faru wanda suka janyo haka suka faru. A wannan lokaci ɗora dutsen shi ya janyo za su yi faɗa tsakaninsu. A nan gurin ne sai Umayyatu ɗan Halafin yake cewa, me zai sa ba za ku sanya duk wanda ya fara shigowa ta wannan ƙofar ya zama shine mai muku hukunci ba? Suka ce mun yarda. Kuma ana zaune sai Allah ya turo Annabi Muhammadu dan ya zama shine mai hukuncin masu hukunci a cikinsu, ya zama a hakamul hakimi nan cikinsu ne. Manzo Allah yana shigowa suka kalle shi, kowa ya ce radina bil amin. Ma'ana ba wanda yake da kaikayi da manzon Allah a zuciyarsu. Sun yadda manzon Allah mutumin kirki ne, sun yadda manzon Allah jagora ne, sun yadda manzon Allah abun duba ne. Amma abin da ya janyo musu halaka shine ba su yadda annabin Allah ba ne. To sai ka ce yanzu kun yadda da shi kafin sai kuma bayan, kamar yadda Abbasu yake faɗi, baffan manzon Allah yake cewa ina mamakin mutanen Makka, kun yadda da shi baya muku ƙarya, Baya yasasshen zance, baya abubuwan da bai kamata ba kafin farin gashi ya fito mar. Yanzu sai da farin gashi ya fito kuma za ku ce ba ku yarda da shi ba. Dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci ya ɗauki mayafinsa mai albarka, ya shimfiɗa, ya ɗauko dutsen ya ɗora, ya kirawo ɓangarori na jagororinsu Quraishin, kowanne ya kama aka zo, manzo Allah ya ɗauki dutsen ya mayar da shi da kansa. Da wannan shekara Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baiwa da samun Sayyida Fadima alaiha salam. Sayyida Fadima ta tashi a hannun manzon Allah, kuma ba wacce ta shaƙu da manzon Allah kamar Sayyida Fadima, kuma tana da wani daraja da ba kowa ne yake da shi ba. Ana gaya mata su ne ahlul aba, su ne 'yan gida, 'yan tsatsan manzan Allah. Malamai suna magana cewar to ai manzan Allah ba duka yana da 'ya'ya kafinta ko akwai Ruqayya, akwai Zainabu, akwai Ummu Kulsum. Su mai isa ba a saka su, ba a saka 'ya'yansu duk a cikin waɗannan maganganun, tunda wadda ta auri Sayyidina Usmanu ta haihu da su, da wacce ta auri As bin Rabi ko Rabi ibn As sun haihu. Abinda yasa malamai suke kallon haka shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukarwa da manzon Allah inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tatheera, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum uku ya kira ko huɗu. Ya kira Sayyidina Ali, ya kira Sayyida Fadima, ya kira Al-Hasan, ya kira Hussein. Ya sa su a mayafinsa ya rufe su, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti. Iya su ya kirawo, ma'ana ƴaƴan wa ya kirawo? Ƴaƴan Sayyida Fadima. Da Sayyida Fadima da ƴaƴanta su ya kira, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti, Allah waɗannan su ne ƴan gidana, Allah ka tafi da datti daga tare da su. Sannan da mutanen Yahudawan Najrana ma suka zo gurin manzon Allah, suka ce ba su yadda annabi ba ne sai an yi mubahala, tsinaceceniya, ma'ana kowa ya tsine shi annabi ne, shi yayi a kankin kansa shi annabi ne, su kuma su ce ba annabi ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yadda a zo a yi mubahalar. Yadda Allah ya ce qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kazibina. Manzo Allah ya ce ya yadda. Manzo Allah ya kira Sayyidina Hassan da Hussein da Sayyida Fadima da Sayyidina Ali, ya sa su a mayafi, ya ce Allahumma haula Ahlul Baiti, waɗannan su ne ahlul kisa'i, su ne wanda manzo Allah ya sa a mayafi ya rufe, ya ce waɗannan su ne iyalin gidana. Amma wasu malamai suna buɗe cewar an ce jinin manzon Allah to ana ɗaukan duk Banu Hashim ne, su ne ala Aliyu, ala Abbasu, ala Ja'faru, ala Aqilu, ala Hamza. Ali Hamza, sai da na Hamza kenan ko? To dukkaninsu su ma suna cikin wanda ake faɗe ake nasabtawa a gidan manzan Allah. Kuma abin da yasa malamai suke cewa duka suna cikin waɗanda zaka faɗa gidan manzan Allah shine abin da Abbasu ya kawo manzan Allah ƙara. Wata rana ya zo gurin manzan Allah ya ce ya Rasulullahi, wato mutane su neman abin da bana jin daɗi. Manzan Allah ya ce me ya faru? Sai ya ce ya Rasulullahi, wai sai in zo in tarar suna magana, amma ina zuwa guri sai in ji sun shiru sun daina. Ka san duk mutumin da za ya haka dole ya ji ransa ya ɓaci. Ana hira kuma ka zo a daina? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya zo gurin sahabbai ya tara su. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tara su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wallahi la yadkhulu qalbun ko imanu rajul qalbi ahadikum. Wallahi imani ba zai shiga cikin zuciyar ɗayanku ba har sai ya so waɗannan mutanen. Ma'ana sai ya so gidan su, gidan manzan Allah, sai ya so su su Abbasu. To an ce bayan da manzan Allah ya faɗi wannan, shine manzan Allah ma ya gaya sayyidina Abbasu, ya ce zan zo gidanka ka tara min duk 'yan gidanka. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tafi gidan Abbasu. Yana zuwa ya tarar da matar Abbasu Ummu Fadlin, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Kusamu da ragowar 'ya'yan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle su sai ce ya Ubangiji, waɗannan 'yan gidana ne, ina ƙaunarsu, Allah ka haramta wuta a tare da su, ma'ana Allah ka haramta wuta ta taɓa su.
Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi manzo Allah yana yin wannan addu'ar, Allah ka haramta wuta daga jikinmu. Yace wallahi kawai na tsoma hannuna a cikin wuta in ga za ta ƙona ni. Yace wallahi duk inda na kai hannuna na danne sai in ga wutar mutuwa take yi. Abbas ya ce daga nan wata wuta bata ƙara taɓa jikina ta ƙona ni ba. Saboda manzo Allah ya yi musu addu'a Allah ya haramta wuta daga jikinsu. Waɗannan wasu ɓangare ne fa ba sai da Fadima ba, wanda malamai suna cewa Allah da ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, da Allah ya ce ba abin da zan tambaye ku ranar alkiyama kafin ku ce komai sai na tambaye ku mawadda, ya kuka so gidana, sai na tambaye ku. Shi yasa wasu malamai suka ce ranar alkiyama duk abin da Allah ya gama tambaye ka na ibada ka tsallake, sai kuma ya ji ya ce to ya kaso gidan Annabi Muhammadu. Ice idan aka duba mizani da ma'auni baka so gidan manzon Allah da kyau ba, to duk ibadan nan da kai ta tashi a banza. Abin da yake kuma tabbatar da wannan maganar shine wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah yake cewa wallahi da mutum zai yi sallah tsakanin Safa da Marwa, ya kuma shekarantar da rayuwarsa yana yin azumi, kuma duk abin da ya samu ya mai da shi sadaka da zakka na dukiya, yace da zai je lahira babu ƙaunata da 'yan gidana sai ya shiga wutar jahannama. Haka manzo Allah ya ce da ɗayan ku zai yi sallah tsakanin Safa da Marwa, ya yi sallah a tsakanin Ka'aba, ya kuma mai da rayuwarsa cikin azumi, ya mayar da duk abin da ya samu ya zama sadaka ko zakka, yace to in ya je lahira ba manzan, babu gidan manzan Allah, to ba ruwan Allah a tare da shi. To ƙaunar su wajibi ne. Ita abin da yasa ake fifitar da Sayyida Fadima alaiha salam a kansu shine saboda tana da wasu sirrikan da su ragowar ba su da shi. Kamar yadda Imran dan Husaini yake faɗi, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito. Yana fitowa sai manzo Allah ya kalle shi yace Imrana, zaka raka ni? Zo ka raka ni. Sai manzo Allah ya yi madda siga ta tambaya, sai ya ce ya Rasulullahi, zan raka ka, wa ayyu sharafin ashrafa min hadha, fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi, wa ayyu sharafin ashrafu min hadha. Yace fansar ran babana da babata ya Rasulullahi akan ka, wacce ɗaukaka ce ta wuce in tafi raka ka? Ai babu. Manzo Allah ya ce zo ka raka ni unguwa, Alhaji, ai ka gama rabauta. Manzo Allah bai ce masa Imrana zo za ka raka ni unguwa, sai ya ce to kuma suna tafe suna tafe, ice bai san ina za a je ba, saboda wasu malamai sun ce a'a, ba daga gida manzon Allah ya fito ba. Amma idan daga gida manzon Allah ya fito, to manzon Allah yana da ƙofa a jikin a tsakanin masallaci ko gidansa da gidan Sayyida Fadima. Mutane guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su gida, ya kuma buɗe musu ƙofa tsakani. Sayyidina Abubakar gidansa a jingine yake da gidan manzon Allah da masallaci. Sayyidina Umar ma haka, Sayyidina Aliyu ma haka. Kuma kowa yana da ƙofar daga gidansa zai buɗe ya faɗo ina ya shigo masallaci. To ita ma sai da Fadima tana da wannan ƙofar. To Imran ice sai manzo Allah ya ja ni mu zaga mu je mu duba. Muna tafiya sai na ga mun zo ƙofar gidan sai da Fadima. Ice da muka zo sai manzo Allah ya sallama, sai ta amsa, sai manzo Allah ya ce mata ni da Imran ne. Suna shiga sai ta ce ku shigo ya Rasulullahi. Malamai suka ce me yasa manzo Allah ya ce shi da wane ne? Saboda shi manzo Allah zai shiga gidan sai da Fadima baya jira dama. Da Alin da Fadiman da 'ya'yansa ne, da 'yan gidansa ne. Ko muna ina ba da kissar jakin gidan manzon Allah ko? Manzon Allah yana aikensa kowanne gida a Madina ya kira mar duk sahabin da yake so, amma in ya je baya shiga gidan kowa a Madina. Duk gidan da ya je jakin buga kansa yake yi, ya ta bugawa, kana fitowa ka ganshi to kai ka san manzon Allah ne yake kira. Ba ce ma zai kato in ji manzon Allah ba, amma in ya buga ka ganshi to ka san kiran manzon Allah ne. To saboda haka duk gidan da ya je haka yake, amma in zai shiga gidan sai da faɗi ma baya haka. Kawai shiga yake sakaka kai tsaye ya shigo tsakiyar gidan ya gano shi. Abin da yake nuna shine gidan manzo Allah gidanmu ne, nan ma gidanmu ne, domin ƴar gidanmu ce ta dawo nan gidan. Shi yasa baya Baya wani tsayawa ya kwankwasa, kawai in jakin na ya to sai ya shiga gidan nan, sai ya shiga har tsakiyar gidan, tsakiyar gidan sai a gan shi. To shugaba ma haka yake yi. To abin da yasa saboda akwai Imrana a ciki, kuma wannan shine sunnar tafiya. Duk wanda ka san ya gamsu kai da gidansa baka da gate zaka buɗe ka shiga, to abin da ake buƙata in ka to da wani ka sanar, ka ce ni da wane ne. Haka ake yi. Ko gayyata ce, kamar yadda wata rana wani ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama walima. Manzo Allah zai tafi, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ina za ka? Yace wane ne ya gayyace ni walima. Yace, ya Rasulullah, in raka ka? Yace, zo mu je. Sai da suka je ƙofar gidan, sai manzo Allah ya ce, to jira ni in shiga in gama in fito. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga, sai ya ce masa, to amma fa ni da wane ne, amma na ce jira mu gama walima mu fito. Dalili wannan wasu suna kallon sa kamar boko, amma musulunci ne. Ba dalilin da zaka yi shirya walima ta mutum 10 kuma wani zai to ya toma da abokansa. Ko daga fa ya to da abokansa ya me ya karya harkar. Shine dalilin da yasa zaka ga an je taro abinci ya kaɗan, saboda daman kai ka shirya cewa mutum 10 ne za su zo, kila ka ƙara mutum uku, kuma kowa ya tashi to ya to da abokinsa da wani kaza ɗinsa, sun zama su 30. Kaga an karya abu. To dai a gurguje shugaba ya shiga, Imran ya shiga, ice yana zuwa, ice sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gefen Sayyida Fatima alaiha salam. Su malamai suka ce kamar yadda ruwaya ta zo cewar manzo Allah ma sai da ya ce mata, dora kanki akan cinyata. Sayyida Fatima ta dora kanta akan cinyan manzon Allah. Sai manzo Allah ya taba kanta, sai ya ji zafi na zazzaɓi da take. Sai manzo Allah ya yi mata addu'a, sai ya ce, ya kika ji jikin naki? Sai ta ce, wallahi rasulullahi, zazzaɓin nake ji mai yawa a jikina. Kafin manzo Allah ya mata addu'a, sai manzo Allah ya yi shiru. Imrana ya ce sai na ga hawaye yana zubowa daga idan manzon Allah, ma'ana ya tausaya halin da Sayyida Fadima take ciki. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, Fadima, ki yi haƙuri, in kika yi haƙuri ni kuma zan sa ki zama shugaba daga cikin shugabannin matan aljanna. Sai ta ce, raditu bi hukumika ya rasulullah, ya rasulullah, na yadda da hukuncin nan, wannan hukuncin da ka faɗa na yadda, zan ci gaba da haƙuri in zama jagora daga jagororin matan da za su zama a cikin gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarta, yana ba ta kulawa. Shi yasa duk malaman tarihi suka ce idan manzon Allah zai tafiya, duk inda zai tafi ka sallama ƙarshe gidan Sayyida Fadima yake fara shiga. Idan ya dawo, gidan da yake fara zuwa gidan farko shine gidan Sayyida Fadima. Ana cikin wannan, wata rana tafiya ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dare bai dawo da wuri ba. Da ya dare bai dawo da wuri ba, sai na Jabir dan Abdullahi ya ce, sai nake cewa a raina, manzon Allah gida yau zai tafi ko zai shiga gidan Sayyida Fadima? Yace wallahi muna zaune muna tahowa kawai sai na ga manzon Allah ya gidan Sayyida Fadima. Yana shiga gidan sai ya tarar da Sayyidina Ali yana bacci, Sayyidina Husain yana bacci, sai ya tarar da amma Sayyidina Hassan da Sayyida Fadima idan su biyu suna zaune. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Sayyidina Hassan ya dinga wasa da shi, ya dinga wasa da shi. Sai Sayyida Fadima ta ce, ya Rasulullah, in tashi Husaini? Sai manzo Allah ya ce, a ƙyale shi. Sai ta ce, ya Rasulullah, na fahimci kamar ka fi son Hassan akan Husain. Sai Sayyida Fadima ta sake cewa, ya Rasulullahi, idan ka tafi Husaini da safe ya ji labari ya farka ka zo, ya Rasulullahi, zai yi kuka. Sai manzo Allah ya ce, tashe shi. Da aka tashe shi, manzo Allah ya riƙe su. Sai da Fadima ta kalli manzo Allah, manzo Allah ya kalle ta, ya ce, Fadima, ki sani ni da ke da Hassan da Husain wa hazar raqib, da wancan wanda yake baccin ba a tashe shi ba, shi sai da na Ali, da shi wancan mai baccin, to da ni dukkaninmu guri ɗaya za mu zauna aljanna ranar alkiyama. Haka manzo Allah ya faɗa, da ni da ke da Hassan da Husaini, sai ce wa hazar raqib, da wancan mai baccin, muna nan guri ɗaya za mu zauna tare da ni da ke. Wannan daraja ta isa, domin ba na jin ba wani littafi ko maganganu da aka ji na sahabbai, in ka ji suna ƙoƙarin aljanna cewa suke mu zama maƙotanka, ko saboda kowa ya san ta annabi ta daban ce, daman kai ma baka kai kanka nan ba, dan ka san gurin ba gurin ka ba ne ba. Amma Shi manzo Allah ya ce to da ni da ku duk guri ɗaya za mu zauna ranar alkiyama, aljanna guri ɗaya za mu zauna tare da ku. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai na Jabiri ya ce wallahi a daren na ga manzon Allah bai haƙura ya shiga gida ba sai da ya je ganta. Ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai Sayyidina Ali ya samo kuɗi, sai je sa aka yi girki mai yawa. Da aka yi girki aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana zaune sai dinga kirawo sahabbai. Duk sahabin da ya gani sai ce zo ka sa hannu, girkin Fadima ne wannan, a zo a ci girki. Mutane suka dinga ci, duk wanda aka gani sai an kirawo shi. Da aka gama cin girkin sai manzo Allah ya ce to duk wanda ya ci girkin nan ku shaida babu shi babu ta jahannama. Cin girkin Fadima ya sa mutum ya tsira gabaran me? Gabaran wuta. Domin duk sahabban da suka ci wannan girkin manzo Allah ya da musu bishara da aljanna. Duk wanda ya ci wannan girkin, bayan da aka gama ci manzo Allah ya ce ka ce wa Fadima na gode kuma ine mata addu'a ta albarka da wannan girkin da muka ci mai daɗi. Sai na Jabiru ya ce ina cikin wanda muka ci girkin. Ice wallahi ana cikin wannan lokaci bayan an idar da sallar la'asar, ice kawai sai na ji manzo Allah ya ce Jabiru zo ka raka ni mu shiga mu je mu mata godiya. A sai kaga akwai godiya tsakanin ɗa da uda da mahaifi na wannan hidimar? Babu, amma ƙauna ce ta sa manzo Allah ya ce wa sayyidina Jabiru zo ka raka ni mu zaga mu je mu mata godiya mun ci abincinta. Allah ya ƙara yadda gare ta. To kuma haka wata rana aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, yana fitowa sai ya shiga gidan Sayyidina Ali. Yana abin da yasa kamar yadda nake faɗe da gidan manzo Allah da gidan Sayyidina Ali kusa ne, saboda kawai fitowa za a yi ko a shiga ta ƙofar masallaci ko kuma a zaga a shigo ta baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito sai ya shiga gidan Sayyidina Ali, sai ya ce mata da ya shiga sai ya tarar duk kowa bacci yake nan gurin shi ma, amma ya tarar da Sayyidina Ali idansa biyu. Sai ya samu guri sai ya zauna. Yana zama sai manzo Allah ya ce tashi ta kaji da akwai abin da za a ci. Sai Sayyidina Ali ce wallahi Rasulullahi babu komai a gidan nan na ci. Sai manzo Allah ya ce a tashi ta baka sani ba. Shine sai aka tashi sai da Fadima da aka tashe ta ice kafin in je in taso ta inji Sayyidina Ali ice akwai wani daki a gidana dan ƙarami ne ɗakin. Sai na ga manzo Allah ya shiga ciki yana nafila. Sai da Fadima ta tashi da ta zo sai ta tarar da manzo Allah yana nafila. Manzo Allah ya sake tambaye ta da abinci, ta ce wallahi Rasulullahi babu abin da za a ci. Su ma Hassan da Husaini sun tashi ba su da abin da za su ci. Yanzu ake tunanin me za a samu ma a cin. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mata ɗebo min kwanukan da kowa yake cin abinci ki kawo min. Shine aka ɗauko kwanin Hassan da Husaini da Fatima da Sayyidina Ali, sai da aka kawo inda manzon Allah ya shiga. Ɗan ƙaramin ɗaki ne, in aka ce ƙarami ma'ana dai ɗakin da babu ko aka ajiye. Bayan an ajiye sai manzon Allah ya ce ku ƙaro min nima nawa kwanin. Ma'ana su sun kawo nasu babu nasa. Manzon Allah ya ce to ni ma ku kawo min nawa kwanin mana. To shine da aka kawo kwanin suka tashi suka bar gurin, kafin su gama kintsawa suka shigo, suka ce suna shigowa manzo Allah ya ce ku shigo. Yace wallahi sai na ga ana budewa, sai na dinga ganin dabino ba dabino irin na Madina ba. Yace na ga inibi a kwano ba inibi irin na Madina ba. Domin akwai ruwayoyi da ma sai da suka faɗi garuruwan da inibin nagarin ne, dabinan nagarin ne. Sai da aka zo aka buɗe, kowa ya kama yana ci, sai kawai aka ji ana bara. Sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daka tsawa ga mai bara ya tauba za a bashi ba. Sai da Fadima ta ce ya Rasulullahi wannan ba za mu iya cinya ba, a bashi. Manzo Allah ya shiru. Ana cikin yi ta aka sake dawowa barar da aka yi na uku, sai da Fadima ta ce ya Rasulullahi ban san ka da haka ba. Duk wanda izo naka kake bayarwa ma, ba wai ma i zamana akwai shin ba a bayar din ba, duk abin da yake naka ba da shi kake. Sai manzo Allah ya ce mata to kin san wa yake bara? Ta ce a'a. Sai to shedan ne ya zo. E zuwa ya ji abincin aljanna ya sauka, shi ma ya zo ya ci na aljannar. So da kuma ba shi da rabo a cikin cin wannan abincin na aljanna. Sai da Fadima Allah ya ƙara yadda gare ta, ita ce farin cikin manzon Allah. Ya isa ka gane haka, an ba Sayyidina Ali auren ya a Madina.
An ba wa Sayyidina Ali auren ya a Madina. Sayyidina Ali ya zo ya gaya manzan Allah, ya ce, ya Rasulallahi, an ba na auren ya na aura, ina neman izini. Wasu malamai suka ce manzan Allah ya shiru ya kau da kai, bai ba shi amsa ba. Idan ran Juma'a ta zo, manzan Allah ya hau munbari ya huɗu ba ya huɗu ba, sai ya ce, to jama'a ku shaida, wani mutumi ya ba wa Ali ya ya aura, ya yi wa Fadima mai kishiya. To ku sani ban yadda ba zan yadda ba. Ali, in kana son ta ka sakan mun Fadima ta. Ai kaga dai halan ne ƙarin, amma manzon Allah bai yadda ba. Dalili, saboda wacce duk ta zauna da Fadima za ta ɓata mata rai. In kuma aka ɓata wa Fadima rai, to sai an shiga wutar jahannama wallahi. Ba wanda zai cuci sai da Fadima ya zauna lafiya, babu. Saboda ita ce farin cikin manzon Allah. Manzon Allah yana cewa yuzi ni ma yuzi ha, duk abin da zai cutar da ni zai cutar da ita, duk abin da zai cutar da ita ni ma kuma zai cutar da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaunace ta, ya ƙaunaci ‘'ya'yanta, kuma ‘'ya'yanta suka zama suna da sirri da ba ɗan kowa yake da irin wannan ba. Domin sai da na Anas ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a masallaci, ya ce kawai sai na ga sayyidina Hassan ya zo gurin manzon Allah. Sai Hassan yake turo bayan manzon Allah, yana yaro, ma'ana ya kwanta ya hau bayan manzon Allah. Yace sai na ga Husaini ya zo, shi kuma yana turo ƙirjin manzon Allah yayi baya. Yace sai na cika da mamaki, na ga ana ta wasa da manzon Allah, wannan na tura gaba, wannan na tura baya. Yace idan na ga ya tura wani haka ne kamar zan kwanta, sai in ɗaya ji daɗi yayi na kusa nasara, ya ce in ya danno sai in yi haka. Yace sai na ga manzon Allah ya haka, sai in ga yana gaba yana baya, yana gaba yana baya. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi dan ya faranta musu, ya ce sai iga Husaini ya danna shi ya faɗa, ya haka ya kwanta ba, sai ya kan ƙirjin manzon Allah. Sai na Anas sai kansa zai ɗauke shi, sai manzon Allah ya ce ƙyale shi. Yana gama, ya ce sai na ga manzon Allah ya sake juyawa bayansa, shi ma ya bawa Hassan din shi ma nasa, kai ma yi naka wasan da kake so kai. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da su. Kuma ya gaya mana, manzon Allah ya ce za su zama shugabannin gidan aljanna, za su zama sayyida shababu ahlul janna, za su zama shugabanni daga cikin shugabannin matasa a gidan aljanna. Manzon Allah ƙaunar da yake sai da Fadima, mutane da yawa sun zo neman auren sai da Fadima. Kuma dai dole kuwa ma izo ko, domin ba wanda ba zai so ya haɗa surukantaka da manzon Allah ba. Domin manzon Allah yana cewa alaƙa uku dukkan ta ranar alkiyama tana iya yankewa, amma ban da tawa. Kullu nasbin wa sababin wa sihirin munqadi'un yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi wa sihiri. Manzon Allah ya ce duk wata nasaba za ta yanke ranar alkiyama, duk wani dalili zai yanke ranar alkiyama, duk wata sukurtaka za ta yanke ranar alkiyama, amma ya ce ban da tawa. Duk wanda ya kulla wata harka da ni, in ji manzo Allah, ya ce to har kiyama tana nan. Duk wanda ya kulla nasaba da ni, nasabarsa za ta yi masa aiki ranar alkiyama. Duk wanda ya kulla sukurtaka da ni ranar alkiyama, sukurtaka za ta yi masa aiki ranar alkiyama. Kaga kowa zai so ya zama sarkin wa? Ya zama sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda nake faɗe, sayyidina Abubakar ya nema, Sayyidina Umar ya nema, Sayyidina Usman, duk kowa ya nema auren, da yawa sahabbai. Amma dai duk wanda izo ya tambaya manzon Allah shiru yake, baya ba shi amsa. Ba wanda yake ba amsa, har sai da Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba manzon Allah saƙo bayan manzon Allah ya aike shi ya dawo daga aiken da ya mar. Da ya gama faɗe, sai manzon Allah ya shi ya kalli manzon Allah, manzon Allah ya kalle shi shiru. Ya ce masa akwai wani abu? Sai ya kasa faɗe saboda kwarjinin manzon Allah. Kwarjinin shine ya zo ya iya furta cewar yana santa. Ka san ban aka ce wannan ƴar gaban goshi ce a gida, to ko ka ce kana so sai ka ba a hankula. To kuma ita ce ƴar gaban goshin manzon Allah. Duk wanda manzon Allah yake so a 'ya'yansa bai kai ita sai da Fadiman ba.
Shi yasa sai ya shiru, sai manzo Allah ya ce la'allaka ji'tu takhdibu Fadima. Manzo Allah ya ce ko dai ka zo akan neman auren Sayyida Fadima? Sai ya ce wallahi shi ya kawo ni ya Rasulullahi. Sai na Ali ce shi ya kawo ni. Ko manzo Allah zai zo isirkantaka da Sayyidina Ali, na farko dai ɗansa ne, dan ɗan gidan manzon Allah ne. Sannan na biyu kuma shi a musulunci jagora ne, gwarzo ne. Sayyidina Ali yana cewa ni da musulunci kwana ɗaya ne bambanci na da shi. Musulunci ya zo Litinin, na shiga Talata. Kwana ɗaya ne. An aiko manzo Allah ran Litinin, ran Litinin manzo Allah ya mun bayani, washe gari na ce na karɓa. Wasu ka ce an aiko shi ran Litinin, washe gari Talata manzo Allah ya kira, na ce na shiga. Kaga kenan in za a yi zancen musulunci babu sama da shi. Dole in za ka faɗi ‘yan asabiqun al'awwaluna a cikin musulunci sai ka faɗi imami karramallahu wajahu. To ko balle kai zancen ƙarfi, in zancen ƙarfi za ka faɗa, sahabban da za ka iya faɗa wanda suka kai Sayyidina Ali ƙarfi ba su da yawa. Ƙarfi ba su da yawa. Tunda muna yawan faɗan irin jarumtar Sayyidina Ali karramallahu wajahu da inda ake guduwa a bashi. Kuma in ka faɗi dangantaka da manzo Allah, ya fi kowa dangantaka da kusanci da manzo Allah, domin jinin manzon Allah ne a jikinsa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura masa Sayyida Fadima. Bayan an aura masa kuma Sayyida Fadima alaiha salam, da ƙarshe wato bayan an ɗaura aure, Jibril ya zo gurin manzon Allah ya ce Allah ya ce in taya ka murna da auren da aka ɗaura tsakanin Fadima da Aliyu. Jibril ya ce ya Rasulullahi, mala'ika 70,000 ne suka zo wajen ɗaurin auren nan, wanda suka zo. Duk da akwai malaman da da yawa sun kawo cewar Allah Maɗaukakin sarki ya turo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa aurenta da Sayyidina Ali Allah ne ya ɗaura shi. To shahidi ne da ga'ibi ko? Eh, da wanda yake fili da wanda yake ɓoye. To a ce manzon Allah ya ɗaura maka aure, baka da albarkar da ta wuce wannan. To shi yasa da manzo Allah kuma ya ɗaura mata aure, a kai ta gidanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suka ce sai da ya kusan wata 6 kullum manzon Allah sai ya je gidanta. Kullum sai ya je gidanta. Don ka ce ya je gidanta, kaga ya je gidan ƴaƴansa kawai ko? Sannan ko bayan ya je gidanta, kullum da asubahi manzon Allah sai ya zo ƙofar gidanta ya gaya mata inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Kullum da asuba manzon Allah sai ya zo ya karanta wannan ayar a ƙofar gidan Sayyida Fadima alaiha salam. Sayyida Fadima tana da sirri da daraja mai yawan gaske, wanda kuma ita ce ta jagoranci duk abin da ya zamana abin jagoranta a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya zama ya hada da wato abin da za a faɗa mai alfarma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, tana cewa kamar yadda sai da Fadima ta ce, wato yana daga abin da yake sawa Aisha nake ƙaunar sai da Aisha, saboda ta ce min a 'ya'yan manzan Allah ba wacce tafiyarta take kama da ta manzan Allah banda ke Fadima, ba wacce magana ta in ta magana in baka ji mai magana ba ka zaci manzan Allah ne kamar sai da Fadima ce, ba wacce zamanta yake zama i zama irin na manzan Allah kamata. Sai da Aisha ta ce to wannan, sai da Fadima ta ce wannan abin da sai da Aisha ta ga ya zama abu da nake ƙaunarsa saboda ta gaya min haka. Sai da Fadima alaiha salam ita ce ya guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi masa raguwa. Duk ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wafati suka dinga yi dukkaninsu. Sai da Fadima dab da wafatin manzon Allah, manzon Allah ya kiranta ya sirra da ita. Da manzon Allah ya kiranta ya sirra da ita, shine aka ga tana kuka, kuma can aka ga tana murmushi tana dariya duk a lokaci guda, ma'ana kuka da farin ciki. Shine sai da Aisha ta tambaye ta, ta ce mata na ga abin mamaki, a lokaci guda ga kuka ga farin ciki, me manzan Allah ya ce miki? Sai da Fadima ta ce yanzu Aisha, saboda ita sai da Fadima ta girma sai da Aisha da shekara 5, yadda ce. Saboda haka shine da kanta take ce mata to yanzu Aisha, yanzu ɗa'i sirri da babansa kuma a ce sai an ji me aka ce, wannan ai tsakanin ɗa da uba ne, ba abin mata da miji ba ne.
Allah ya ƙara yadda gare su dukansu. Saboda haka lokacin da ta faɗi wannan, ba ta faɗi meye sirrin ba sai bayan wafatin manzan Allah. Ta ce, to bari yanzu in gaya miki abin da ya faɗa mu. Lokacin da yake ganni ina kuka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake gaya min, Fadima, zan riga ki wafati, zan tafi in baki. Kawai sai ta fashe da kuka. Kuma wannan kowaye ya gaya ma babanka ya ce zan riga ka mutuwa, dole ya kaji tashin hankali. To balle kuma irin ƙaunar da take tsakanin manzo Allah da Sayyida Fadima. Ta ce amma abin da ya sa ni farin ciki shine kuma a take sai manzon Allah ya ce min, to ki haƙuri, ke kuma daga na yi wafati ke zaki fara bina. Shi yasa wato mai Mawahibul Ladan ne yake cewa Qastalani ya ce wato Sayyida Fadima lokacin da manzon Allah ya gaya mata wannan magana fa, damuwar da i gani a fuskar ta shine sai aka rago kwanakin mutuwar, aka ce to a matso da shi kusa da nakewa, tana da so kike ki bi ni, to bari a rago miki. Kamar yadda manzon Allah ya wa Aba Haisamatul Ansari lokacin da aka je yaƙin Tabuka, Allah yana zaune da sahabbai, sai aka hango wani mutumi daga nesa yana tafa, an gano shi ba a gano shi ba, ana wane ne ba wane ba ne. Manzon Allah ya ce kun Aba Haisamatul Ansari, kawai zama Abu Haisamata, ba Abu Haisamatan ba ne amma ya koma Abu Haisamata. To irin wannan ne, wato tsakanin wafatin manzon Allah da sai da Fadima akwai tazara, amma damuwar da manzon Allah ya gani sai ya gaya mata, to Fadima an yanke an dare ke daga ni sai ke, in na tafi ina yin wafati zaki biyo ni. Kuma haka aka yi, tsakanin wafatinta da na manzon Allah bai kai wata 3 ba, duk da akwai maganganun malamai, akwai masu wata 2, akwai masu kwana 70, akwai masu kwana 50, amma dai bai haura wata 3 ba da duk maganganun malaman tarihi akan wafatin manzon Allah da Sayyida Fadima alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana irqubu ali Muhammadan, ku kula da gidan manzon Allah, ku kula da gidan manzon Allah. Abinda isa manzon Allah ya faɗi wannan saboda an samu waɗanda suke maganganu marasa daɗi a gidan manzon Allah. Lalle kula da duk wanda nasabarsu take da manzon Allah da Sayyida Fadima dole ne, ba zaɓi ba ne ba, dole ne. Ko ba ka da wata buƙatar wai kai ka tantance wa kanka wane kaza, a'a kawai in dai ya nasabtu da gidan manzon Allah an wuce wannan maganar, an wuce. Ina yawan ba da misali da wato maganar Shoman Tijjani ko an ce an yi wata mace a bakin kasuwa, wai wato mafaɗaciyar mata ce, ko bayan faɗan da take da shi, mace ce da idan kana bin bashi ta tabbatar da bashin kana bi, in ka zo za ta iya neman ka ta siyi bashin ta biya ka, ita kuma ta je ta karɓo kuɗinta. Saboda me? Saboda tsabar bala'inta. In kana bin kuɗi ka kasa karɓa, ka gaya mata ta raka aka je haka ne ana bi, to shikenan ta biya kuɗin bashin. Ta sai rigimar. In ce wata rana sai da ta biya kuɗin bashin, sai ta tambayi gidan da mutumin da ta je, sai aka ce mata Sharif wane? Sai kawai sai ta ja burki, ta ce wane sharibi ne? Aka ce eh. Sai ta ce to wallahi na yafe masa kuɗin. In ce Shoman Tijjani yana makaranta, in yana zaune an gama karatu ya ce ku tashi mu je mu ziyarci wannan matar. An gane maganar? Ku tashi mu je mu ziyarci matar, ba fa sharifin ba, a'a, ita kanta wannan abin da ta kai a me? Ta kai a girmama ta, ta kai a girmama ta, ba ma wanda aka ce shi wanan yana da nasaba da manzon Allah din ba, ta kai a girmama ta saboda wannan sirrin. To kuma duniya ta gudana gaba ɗaya da duk wanda ka ji su suna ɗauke da wani sirri a tarihin musulunci da ya dangantu da wilaya da sufanci da ƙudubaniyanci, to sai ka tarar jininsu yana nasabtuwa da jinin wa? Da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a gurguje kila saboda dama kamar yadda muka faɗa mun makara, kuma lokaci na sallah yana ga ana dan abin nan dina, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkacinta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk abubuwan da kake bayarwa na ƙaunarta, Allah ka haɗa mu da shi. Duk wanda ya danganci jininsa, Allah ya jininta, Allah ya ba mu albarkar ƙaunarsa. Sani da ne ake wani kallo, in aka ce mutum Yana son gidan manzon Allah ko yana faɗe, sai a nasabta shi da me? Da Shi'a. To amma an gode Allah, yanzu an wuce me? An wuce wannan zancen, an wuce wannan zancen, ba wannan magana. Sabon manzon Allah darajar su ta isa, domin mafi girman daraja ka ga mutum. To su sun ga manzon Allah, sun zauna da shi, sun raka shi yaƙi, sun ci abinci tare da shi, kuma sun yi tafiya tare da manzon Allah. To akwai wata daraja da ta wuce wannan? So da haka duk abin da za ka faɗa na daraja a kansu suna da shi. Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa na'am, ƙudubaniya ƙarshen wilaya, wane ya zama wali ya rufe a ƙudubaniya, shine a ce yana ganin manzon Allah. To su kuma na ko to su kuma abin da suka tattara, su fa kullun ganin manzon Allah suke. Shi yasa kullun muke cewa wanda duk ya ce maka sahabbai ba sa girmama manzon Allah, ba sa girmama gidan manzon Allah, to ƙarya yake yawo da kansu. Sayyidina Umar ran da ya saka kuɗi na albashi tsakanin sahabbai, saboda daga kansa aka fara yin salari, ya sa wa matan manzon Allah, ya sa wa kuma 'ya'yan manzon Allah da jikoki da ragowar sahabbai. Da ya tashi, abin da ya sa wa sayyidina, abin da ya sa wa 'ya'yan jikokin manzon Allah, sayyidina Hassan da Husaini, bai sa wa 'ya'yansa irin wannan ba. Har sun tambaye shi dalili, ya ce wannan ya fi ka a gurin manzon Allah. Abin da ya sa da sayyidina Ali bai sa wa kansa ba, abin da ya sa wa sayyidina Hassan da Husaini bai saka wa su Abdullahi ɗansa wannan kuɗin ba. Da suka tambaye shi, ice ƙaunar da annabi yake wa babansu bayi wa babanka, ƙaunar da yake yi wa ‘'ya'yansa kanunku kuma sai.